A'malakum, Allah zai gyara muku ayyukanku, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma Allah maɗaukakin sarki zai gafarta muku zunubanku. Wa man yuti Allah wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Wanda di yake wa Allah da manzon shi da'a, to haƙiƙa ya rabautu babban rabo. Waɗannan ayoyi guda biyu ne daga ta 70 zuwa 71 a cikin Suratul Ahzab. Amma ba'adu, to bayan haka, wannan ita ake kira khutbatul haja. Jama'a, Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya rubuta littafi wanda ya ɗibo hadisai sahihai daga cikin Sahihi Muslim da Sunan Abi Dawuda, yana ainihin bayyana muhimmancin wannan khutuba. Wannan littafi ya kamata kowa daga cikinku ya same shi, ya karanta wannan littafi kuma ya aiki da ma'anar da ke cikin wannan littafi. Albani ya rubuta wannan littafi, ya fito da shi shekaru 40 da so gabata da 'yan kai. Don haka matasa, malamai, ɗaliban ilimi, daga ciki haddasu su Profesa Tuwaijiri ɗin, sai wannan tarbiyyar sai ta ɗauku zuwa gare su. Saboda dama za ka ga a cikin littafan shi kullum yana kwaɗaitarwa game da muhimmancin karanta ta. Gashi ya ce: Khutbatul Haja allati kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yu'allimuha ashabu, ta'alif Muhammad Nasir Din Al-Albani. Kamar yadda na fara bayani jiya, Abu Ghudda yana daga cikin mahasada malamai waɗanda suke nuna baƙar ƙiyayya ga malaman hadisi irin su Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Shi kuma Abu Ghudda ya gada ne daga malamin shi Kautsari. Shi kuwa Kautsari jahami ne, yana da aƙida ta inkarin siffofin Allah da kuma ta'awilinsu, da kuma ta'assubanci da mazhabi na Ahnaf, da kuma ya kwankwaɗi guba ta ash'ariyanci da kullabiyanci da maturidiyanci, sannan ga baƙin tunani irin na Jahamu a kan shi. Sai ya zama abin ya mai yawa, kamar yadda Hausa ke cewa shege da hauka, ga shi shege ga kuma hauka. To ga ta'assubanci, ga ta ƙalidanci, ga ɗariƙanci, ga kuma abubuwan da suka biyo baya na ƙin malaman sunna. Albani ya ta mishi nasiha a matsayin shi na dattijo, da kuma yana nuna mu mun san daraja kamalan, kai ƙoƙari ka gyara waɗannan abubuwan da kake rubutawa. Idan Allah ya raya duniya nan gaba matasa suka yi ilimi, to ba za su sassauta maka ba. To kuma haka abin ya faru. Ya ƙi jin wannan magana. To ɗaliban shi da suka taso su kuma sai suka ƙulla gaba da Albani, su ne irin su Abu Ghudda, irin su Alawi Saqaf wanda na kawo muku littafin shi jiya da makamantansu. Abu Ghudda sai ya zama baya tunkara faɗan da Albani kai tsaye, amma ina son ku samu tsohon bugu na ainihin Sharhul Aqidatu Tahawiyya wadda Albani ya ta'aliƙin da ta haƙiƙin hadisan. Na zo muku da ita nan da wata muƙaddima mai suna At-Tawdih. Zuhair Shawish ya tsaya ya bayyana wa duniya gaskiyar rikicin faɗan Albani da Abu Ghudda. Sau da kar ka sake baka karanta wannan muƙaddimar ba, shine zai sa ka fahimci kyakkyawar sura. Ana nan Abu Ghudda sai ya koma ya fake zuwa ga wasu abubuwa da Albani ya yi, yanzu baya iya fitowa ya yaƙe shi ta aƙida shi ko ta manhajin shi. Shine daga cikin yaƙin sai ya yaƙi wannan littafin. Ganin wannan littafin Allah ya zuba albarka, jama'a sun karɓa, hudubobin Juma'a da hudubobin Idi, muƙaddimomin littattafai, ana ta raya wannan sunna wadda dama malaman farko fa suna raya ta. Sai Abu Ghudda sai rubuta wannan littafi, ya sa mishi Khutbatul Haja Laysat Sunnatan fi Mustahallil Kutubi wal Mu'allafat. Ita wannan Khutbatul Haja ba sunna bace a ainihin wato farkon littattafai da ainihin rubuce-rubuce da malamai suke yi. Yana nufin raddi ne ga wannan. An fahimta? Salim ibn Eid al-Hilali sai mai raddi gashi.
Ya sa wa nashi raddin khutbatul haja allati kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yu'allimuha ashabahu. Khutbar haja da manzon Allah yake karantar da sahabban shi. Kun ga ya ɗauki topic ɗin malamin shi Albani, wa bayanu annaha sunnatun fi mustahallil khutabi wal kutubi, da kuma bayanin cewa sunna ce ita a farkon rubuta littattafai da kuma hudubobi, wato da baki da sauransu. Sai ya ce me? Sharhu Sheikh Islam Abil Abbas Taqiyuddin Ahmad ibn Abdulhalim ibn Taymiyyah al-Harrani. Ibn Taymiyyah ne sharhin, don Ibn Taymiyyah ya yi sharhin wannan khutbatul haja a cikin Majmu'ul Fatawa. Sai Salim sai ya ɗauko ta daga nan. Yanzu kenan kai Abu Ghudda, Albani kake wa raddi ko kuwa Ibnu Taimiyya, wanda kai ma kana cewa kana girmama Ibnu Taimiyya da Ibnu Alqayyim? Sai ce wa Muhalla bi hawashi nafisa, bi hawash nafisa wa ta'liqat munifa min kutub al-imam al-muhaddith الشيخ محمد ناصر الدين الألباني. An gane jama'a? Sai ɗibo kuma wasu maganganun Albani sai biyo baya. Kun ga yadda, kun ga ilimi. Yanzu waɗannan matasa Albani ya karantar da su tun suna yara, yanzu su ne dattawan malamai da ke riƙon da'awar. Saboda haka in an taɓo shi akan wata sunna, su sun san yadda za su yi raddi. Yanzu bai ce yana kara Albani ba, sai ɗauko littafin Ibnu Taimiyya sai ya buga, ya ta haƙiƙin littafin Ibnu Taimiyya, sai zama raddi ga wannan rubutun na Abu Ghudda. Sannan sai ya ɗauko ta'aliƙa ɗin Albani ya sa. Sannan sai kuma ya ce wa bizailiha, a ƙarshen wannan littafi kuma akwai kasrul qid li kalami Sheikh Bakar Abi Zaid. Bakar Abu Zaidin shi ma ya tsogalo rikici akan wannan matsalar. Sannan wal umda fi raddi shubahati Abi Ghudda. Littattafai huɗu ne ko uku a wuri ɗaya. To kana buƙatar ka samu wannan. Haka duk wanda ya ji wannan kaset ko ya ga wannan kaset, ga wannan littafin nan a makarantar nan ana sayarwa, ya zo ya siye shi. Ka je ka zauna ka karanta. To kamar yadda ne wani bayani ran nan muna muƙaddimar tafsiri na ainihin Taqiyuddin Hilali, matasa waɗanda ke da'awar su 'yan salafiya ne ba su san tarihinsu Abu Ghudda ba. Idan ba a gaya wa matasa wane da yake ruɗa ku yana cewa shi Ahlus sunna ne, ba Ahlus sunna ba ne, yana ɓoye kanshi ne da riga Ahlus sunna, amma yana saran Ahlus sunna. In ba a yi musu bayani. Wahidi Abdulsalam Bali yana daga cikin waɗanda wannan abin ya kama shi. Wahidi Abdulsalam Bali salafi ne, ya rubuta littafin Asarimul Battar. A muƙaddimar Sarimul Battar ya kawo khutbatul haja, amma da ya zo zai yi muƙaddimar wani littafi wanda yake li'irabin hadisi ne na al-Imam al-Ukbari. Na zo da littafin ran nan, Imla ma manna bihar Rahman, na li'irabin Qur'ani. To Ukbari kuma yayi na hadisi. Wahid Abdulsalam Bali da ya zo sai isharar cewa to ko da za a ga bai yi khutbatul haja ba, kaji me ya kai shi wannan magana? Ko da za a ga bai yi ba, to ba sunna ba ce a farkon littattafai. I am sorry, kaji sakarai, but I am sorry, but I have to say it. Ba kalmar da ta dace da in faɗi akan Wahid Abdulsalam Bali a wannan wurin sai sakarci. Shine bai san rikicin da aka ɗauke shi aka saka shi a ciki ba. Ok, ka ce ba sunna ba ce, to a muƙaddimar littafin Kasarin Battar kuma fa bidi'a ka yi? Sai ka koma ka gyara ko ka cire ko kuma ka ce ka yi bidi'a ka tuba. Shine sun karanta wannan littafin ne na Abu Ghudda sun rudu, ba su san Abu Ghudda mubtadi'i ne, maƙiyin malaman sunna ba. Waninku ya taɓa min wannan tambaya a nan cewa ya karanta a muƙaddimar Wahid Bali ya ga abin da Wahid Bali yake faɗi. Wannan maganan na ba da amsa a kanta, amma yanzu ina warware matsalar ne gaba ɗaya. Shi yasa yanzu ga irinsu nan da yawa a Najeriya suna ɓoye kansu da sunan cewa su ahli sunna ne, sai suna jan matasa. Su 'yan salafiya ne, sai suna jan 'yan salafiya. Amma sai kaga kuma wannan suna amfani da haka ne suna ta sara ku, ba ku sani ba. So ba faɗin mu 'yan kaza ba ne, menene madumuninka, me kake kunshe da shi? So da haka khutbatul haja sunna ce.
Yasa sai na ɗauko wani littafi na Ibnul Qayyim, nan ma raddi ne nake wa Abu Ghudda, don Abu Ghudda yana daga cikin waɗanda suka jarabtu da littattafan Ibnul Qayyim, yana ta yi musu ta haƙiƙi, yana yaɗa su. To ga wani littafin Ibnul Qayyim, gashi, Alfawaid Al-Mushawwaq ila Ulumil Qur'an, ta'alif Ibnul Qayyim, gashi.